Mutane za su yi kyakkyawan tsammani daga wurinka, kai kuma za ka yi kyakkyawan tsammani daga wurinsu. To amma a Hausa kunya tana da waɗansu sifofi a suna. Na ɗaya, a ce mutum yana da alkunya. Na biyu, a ce yana da yakana. Na uku, a ce yana da kawaici. Na huɗu, a ce yana da sanin ya kamata. Na biyar, a ce yana da mutunci. Na shida, a ce dattijo ne. Na bakwai shine karar da ka faɗa. An fahimta? To duk waɗannan sufofi guda bakwai Bahaushe yana da su. Wani Bature ya rubuta littafi da Turanci, amma sai ya kira sunan littafin da Hausa. Ya kira shi da suna Mutumin Kirki. Sunan littafin kenan, Mutumin Kirki, amma da Turanci ya rubuta shi. Ya ce Bahaushe mutumin kirki ne. Akan Bahaushe ya rubuta shi 1951, cewa Bahaushe mutumin kirki ne. Sai ya kira littafin da suna Mutumin Kirki da Hausa, amma littafin da Turanci ya rubuta shi. Yake bayani cewa Bahaushe mutumin kirki ne. To waɗannan sufofi guda bakwai su ne sufofi na kunya. Kuma idan ka dubi Bahaushe cikakke ko kuma wanda yake ba yaro ba, ya san waɗannan. Bari yi muku misali. Wannan filar da Sale, Alhaji Sale Kafin Hausa da Alhaji Muhammadu Bello Lamido su suke zama a jikinta. Amma wani lokaci sai mutum ya zo ya zauna a jikin wannan fila, sai shi Sale ya masa alkunya, ya masa shiru, ba zai ce tashi akwai mai wajen, ko kuma ya masa yakana, saboda ya san wannan wurin akwai mai zama, domin ta alkunya daban, yakana daban. To sai masa yakana kamar ya ga yaro ne ko matashi, ko kuma ya masa kawaici idan ya san an taɓa yin magana akan wannan wuri cewa kowa ya zauna inda ya saba zama. To shi kuma idan ya zo ya ga mutum a wajen, sai ya ja ya koma gefe guda ya zauna, sai an ce tashi ka zauna. Ko kamar misali wata rana wannan Dakta Durumin Iya, Faruku Durumin Iya, a nan yake zama, amma lokacin sai zauna a baya, sai an ce taso ya zauna. To duk waɗannan sufofi ne irin wannan na kunya da yakana da kawaici. Kaga ɗaya ma ga wani ɗaya nan, shi ma Malam Abubakar, shi ma duk za ka fassara su a kansa in ya tashi. Kaga yanzu ba ka ga inda za shi. Yauwa. To waɗannan sufofi guda bakwai ma'anar kunya kenan. Kuma Bahaushe yana da su. Kuma duk inda cikakken Bahaushe yake yana da waɗannan, da gwargwadon shekarunsa, da gwargwadon girmansa, da gwargwadon darajarsa, da gwargwadon ƙimarsa, da irin yadda ya tashi a gidansu, da tarbiyyarsa, da kuma gwargwadon yadda ya samu yanayin rayuwarsa. Da gwargwadon haka za ka same shi da wannan. To waɗannan sufofi guda bakwai na kunya da waɗancan sufofi na kamalar mutum guda shida, to in ka haɗa su, su ne mutum. Amma ita kunya duk ta fi faɗi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffata da ita, har ake siffata shi da kamar budurwa da ta tare a gidan miji. An fahimta? To da haka wannan sifa ce muhimmiyar gaske, mai kima, mai daraja. Kuma shi ne Bahaushe yake cewa zuru ta isa ɗan kunya. An fahimta? Da haka wannan sifa ce babba wadda take da daraja da kima kuma jigo cikin zamantakewar al'umma. Kuma shi yasa yaro, duk da cewa wasu na ganin halittar mutum ake da ita, amma a aikace ana koya wa mutum, kuma za ka dinga jin kalmomi suna yawo a kanta Yanzu ne ba sa yawo, amma duk lokacin da ka ji ana maganar rashin tarbiyya, kunya ake zance. Kashi 70% in ka ji ana zance rashin tarbiyya, akan kunya ake magana. Duk lokacin da ka ji ana zancen ai ba tarbiyya, ba tarbiyya, to kunya ake zance. In ka kalli zancen a hankali zai faɗa kan kunya. An fahimta? To shi yasa mace ita kunyarta kafin ta yi aure, kunyarta bayan ta yi aure, kunyarta bayan ta haihu, to daga nan fa shi ke sai abin da ba ka rasa ba. Shi yasa za ka ga idan mata ku shekara 30, 40 da ita, kai za ka ba wa kanka labari. Wato kunyar mace kafin ta yi aure ba ita ba ce kunyarta idan ta yi aure, ba ita ce kunyarta idan ta haihu ba, ba kuma ce kunyarta idan ta yi shekaru ba. Ƙwarai kuwa, shi ko namiji ba kunyarsa ba za ta tafi ba sai ya shekara 70 zuwa 80. To in ya shekara 80, to a nan ne kunyarsa take tafiya, sai abin da ba ka rasa ba. Ka gane? Saboda shi akasin mace ne. Ita mace tana zuwa da tsarinta, amma tana girma tsarin yana raguwa. Shi kuma namiji na zuwa babu tsari, yana girma tsarin yana tafiya. Amma da ya shekara 80, to daman babu wannan. Ita kuma mace inda duk aka wayi gari ta kai shekara 50, 60, to shi kenan. In kuma tana gidan miji ne, inda ta shekara 5 ta canza, tana ƙara wata 5 ta canza, inda ta shekara 30, 40, shi sa za ga matarka in kun ƙara shekara 40 ba za ta tambaye ka zuwa unguwa ba, sai ka zo ina wance ta fita, ina kika tafi, wance ce abin nan, kai baka da mahalli kuma ba za ta tambaye ka kuma. Kuma aka kama hira, kai da an fara magana sai kama masifa, ba ka tsaya ka ma fahimci wani aka faɗa. Suna cikin faɗa sai bacci ya kwashe su. Ana miki magana kin kama bacci, ana magana da kai sai kama bacci, saboda sun tsufa. Lokacin da kowannensu zai fushi, ina rigima ɗayan ya bacci ya kama shi, ni ishe ni, na ishe masifa ki ta ishe ni, sai ya kama bacci. An fahimta? Akwai wani an fahimta? Akwai wani dattijo ya rasu, ya yawon duniya, to yana da wajen shekara 90, da shi da matarsa suka kama faɗa. Tana da wajen shekara 80, shi na da 90. Shi ne da ta kama magana, suka yi masifa, suka yi masifa a tsakar gida. Ta ce wallahi zaman haƙuri nake da kai. Ya ce, ah, yau mai zaman haƙuri, ni da ke hannun dama da na hagu, ba ki ji na ba na jinki. To kawai kuma har ya fita sai dawo, ita ki wanke rigata, ta ce to. Akwai shi kuma wannan dattijo tela ne, kwanan nan ya rasu, ina jin bai karasa, bai fi shekara idan rasuwa ba. Yana da shekara 90, matarsa tana da shekara 80. Suka kama faɗa, ita ke da kata. Kin san yanzu dai ba wanda zaki kai ƙara ta wajensa, ni ma ba wanda zan kai ƙarar ki wajensa, don haka ki yi mun masifa in miki kawai, ki huce in huce. Kaga to duk irin waɗannan ne, an fahimta. Amma waɗannan matasa ba za su iya ganin abin da aka faɗa ba sai an kwan biyu. To an gane? Alfasulu sabi'u, fasali na bakwai, khulqul haya, ɗabi'a ta kunya. Almuslimu, musulmi, afifun, mai kamewa ne, hayiyun, mai kunya ne. Wal haya'u, ita kuwa kunya, khulqun lahu, halayyar musulmi ce. Innal haya'a, ita kunya, minal imani, tana daga imani. Wal imanu, shi ko imani, aqidatul muslim, aqidar musulmi ce. Wa qiwamu hayatahu, kuma kunya ita ce tirken rayuwarsa. Ya kula rasulu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yana cewa al-imanu, shi imani, bid'un wa sab'una, Yana da rassa guda 70 da wani abu, au bid'un wa sittuna, ko kuma yana da rassa 60 da wani abu. Shu'ubatun shine rassan. Fa afdaluha, mafificin wannan reshe, la ilaha illallah. La ilaha illallah shine mafi, ita ce mafi girma a dukkan magana imani, domin take magana Allah da abin da ya kunshe shi. Wa adnaha, mafi kankantar sifa ta imani, imadatul aza, shine ka cire abin da zai cuci mutane, an dariqi, daga hanya. Wal haya'u, ita ko kunya, shu'ubatun min al iman, reshe ne babba na imani. Waya kulu, ko manzo Allah yana cewa, al haya'u wal imanu, da kunya da imani, qurana'u, haka suke, tare suke, tare suke, jami'an baki ɗayansu tare suke, da kunya da imani tare suke. Fa iza rufi'a ahaduhuma, idan aka ɗauke ɗaya, rufi al'akharu, ɗayan ma an ɗauke shi. Amma kunya ta imani wannan babu wanda za a cire wa ita yana musulmi, amma wanda yake ba musulmi ba shi ma yana da ta asali, kowa da irin tasa. Wa sirru kaunin haya'u min al-iman, sirrin da yasa aka ce kunya tana daga imani, domin anna kullum minhuma, kowane ɗaya daga cikinsu, da'in ila al-akhara, ko da'in ila al-khairi, da'in ila al-khairi, kowane ɗaya daga cikinsu mai kira ne zuwa ga alheri, sarifin an sharri, mai ɗauke mutum ne daga sharri, mubidin anhu, yayi nesa da shi. Fal imanu, shi imani, yab'asul mu'mina, yana motsa mumini, ala fi'li da'ati, akan yi aiki mai kyau, wa tarkul ma'asi, da barin sako. Wal haya'u, kunya, yamna'u sahibahu min at-taqsiri, yana hana mai ita, kunya tana hana mai ita takaitawa, fi shukri lil mun'imi, wajen godewa wanda ya masa ni'ima, wato wanda ya kyautata ma, ya maka alheri, wato kunya tana hana ka ka ƙi gode masa, ko kuma ka wulaƙanta shi, ko kai masa wani abu. Ai Bahaushe yana cewa idan baki ya ci, ido zai kunya. Wa min at-tafriɗi, kuma kunya tana hana mutum wato sakaci, fi haƙƙi zil haƙi, ga mai haƙi, shine mutunci da ake cewa. An fahimta? To kama yamna'ul hayyi, kama yadda kunya take hana mai kunya min fi'ilil qabihi, ya aikata mummunan abu, aw qawluhu, ko ya faɗi mummunan abu, ittiqa'an lizammi, dan kaucewa suka, wal malama, ko zargi. Wa min huna, daga nan ne, kana al haya'u khairan, shi yasa ake cewa kunya alheri ce. Wala ya'ti, kunya ba ta zuwa, illa bil khairi, sai da alheri. Kama saha zalika an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya tabbata a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fi qaulihi, a faɗarsa da yake cewa lokacin da ya shige ya ga wani ana ta masa nasiha, kafiya jin kunya, kafiya kunya tsiya, kafiya kaza, sai annabi ya ce, alhaya'u, kunya, la ta'ati illa bi khairin, ai ba ta zuwa sai da alheri, ba a nadamata. Wa qawluhu fi riwayati Muslim, da fadar annabi a ruwayar Muslim, alhaya'u, ita kunya, khairun kulluhu, dukkan alheri ya ɗamfara da kunya. Wani ƙidul haya'u, kishiyar kunya, albaza'u, rashin mutunci, shine rashin kunya da Bahaushe yake cewa. An fahimta ko? Walbaza'u, ita kuwa rashin kunya ko rashin mutunci, shine fuhushun fil qawli, a wajen magana mutum ya faɗi kalmar da babu mutunci a cikinta, wal fi'l, ko aiki. Shi yasa zaka ga Bahaushe yakan yi ƙoƙarin yin kalmar da take mai kyau, wato baya son ya faɗi kalma da za a ce da shi tur, sai ya tawa kalma ado. Kaga bayan gida Bayan gari, kallon biri da ƙararrawa da shauransu. Manya ce zan taɓa ruwa. To duk wannan alkunya ce ta sa ike yin waɗannan abubuwa, ya zama ya ɓoye abubuwa da yawa don kada su fito. Ba zai iya cewa jima'i ba, sai ce saduwa, ko kuma taka iyalinsa, da shauran kalmomi irin waɗannan da zai ta amfani da su na ƙoƙarin ya ɓoye wani abu don kada ya fito. An fahimta? To waje fa'un fil kalam, da wauta a wajen magana. Wal muslimu, shi ko musulmi, la yakunu fahishan, ba zai zama mai alfasha ba, wala mutafahishan, kuma ba za a yi masa alfasha yayi alfasha ba, mufa'ala ce yayi a yi masa. Wala galizan, ba za ka same shi mai kaurin ɗabi'a ba, mai kaushin hali ba, wala jafiyan, ko kuma wanda yake wauta. Iz, domin hazihi sifatu ahlin nar, sifa ce wannan ta 'yan wuta. Wal muslimu, shi ko musulmi, min ahlil janna, dan aljanna ne, ina cikin mutanen aljanna insha Allah. Fala ya imala ce insha Allah. Fala yakunu akhlaquhu, bayan da za a yi musulmi ya zama ɗabi'unsa albaza'u, rashin kunya ko rashin mutunci. Sannan kuma wal jafa'u, ko jafa'i, ba wai shi ba cewa yake jafa'i. Wa shahidu haza, abin da zai tabbatar da wannan, qaulur rasul sallallahu alaihi wa sallam, fadar manzo Allah da ya ce al haya'u min al iman, kunya tana daga imani. Wal imanu, shi ko imani, fil janna, yana kai mai shi aljanna. Wal baza'u, rashin mutunci, min al jafa, ina daga cikin jafa'i. Wal jafa'u, shi ko jafa'i, fin nari, ina wuta, ina kai mutum wuta. Wa uswatul muslimu fi hadha al khulqi, wanda musulmi yake koyi da shi a wannan halayya ta kunya da ake faɗa, alfadilu alkarimu, wanda yake mai daraja mai mutunci, wanda yake koyi da shi musulmi, wanda yake koyi da shi wani mutum ne mai daraja mai mutunci, shine wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sayyidul awwalina, shugaban al'umma farko, wal akhirina, da na ƙarshe. Iz kana sallallahu alaihi wasallam, saboda manzo Allah ya kasance ashaddu haya'an, mai tsananin kunya ne, min al azra'i, fiye da budurwa, fi khadriha, in ta je gidan miji. Amma budurwa irin ta da, wanda zaka ga an kawo maka ka auri budurwa, kafin ka zo ta ci kuikuye kai da wani mayafi, ta je can gefen gado ta wani makalkale ta zauna. In an zo siyan baki ana wani abu ne, ita ko kallon kowa ba za ta yi ba, tana cikin mayafi a makale. In ka so eka zaka ka zo ka kawo mata, taba ta ma tsoron take yi da ka ta ni ba yar iska bace, wai ta buɗe baki kenan ta gaya maka magana, wai ta ba yar iska bace, ba ta da kai ba saboda ita ba yar iska bace, ko ba ta kalle ba ta kalle ka ba. An fahimta? To da shauran abubuwa irin wannan na alkunyar da budurwa. Yanzu ko saboda an samu wayewa, ga ilimin boko, ga social media, gidan shi dan ba ƙofa, ga duniya ta buɗe ta yi faɗi tun daga 1980 ko tun daga gama yaƙin duniya na biyu, duniya duk gaba ɗaya ta cancanza, kuma abubuwan ta yake tafiya kamar yadda ake gani. Zango. Sai ka tambayi na kusa da kai ya aure.
Idan aka yi auren kawai ba a ɗiban abokai a je a ba da abun siyan ba.
Shi ne na ce ka tambayi na kusa da kai idan ya aure ya yi siyan baki ko bai ba ko?
Kada ma lafiya.
An fahimta? To da haka wanda yake koyi da shi shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi kuma yana da tsananin kunya fiye da budurwa da ta tare a gidan miji. Kama rawa zalikal Bukhari, kamar da Bukhari ya ruwaito an Abi Sa'id radiyallahu anhu, wa qala fihi, a cikin hadisin yake cewa fa idza ra'a shay'an yakrahu, idan Annabi ya ga wani abu ya karihahu da yake kyamatarsa, arafnahu fi wajhihi, a fuskarsa za mu gani. Wato in Annabi baya san abu, a fuskarsa za mu gani, ba sai ya ci da muƙala ba.
Wal muslimu, shi musulmi, iz yad'u ila al muhafazati ala khulqil haya, shi koyaushe mai kira ne akan a kula da wannan ɗabi'a ta kunya finnasu a cikin mutane. Kullum musulmi kira ike yi mutane su zama sun ba wa kunya kulawa, watan niyyatihi, da kuma yaɗuwar a dinga yaɗa ta. Shine ya gaya mata waɗannan suna wajen guda bakwai, a dinga ƙara faɗaɗa ta, a dinga faɗaɗa abubuwa na kunya fihim a cikin al'umma. Domin inna ma yad'u ila khairin, dan ko shi musulmi kiran da yake na a kula da kunya kira ne na a yi alheri, wa yarshudu ila birrin, da kuma shirin da mutane zuwa daga nagarta. Izil haya'u min al iman, dan ko kunya tana daga imani. Wal imanu, shi ko imani, majma'u kullul fada'ili, duk wani alheri da kake nema da daraja imani ya tattaro shi. Wa ansaru kullul khairati, sinadarin kowane alheri kunya. Biredi ba yis zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Miya ba daddawa, ba gishiri, ba magi, ba nama, ba wake, ai ba zai yiwu ba ko? Ba me? Ban ji me ka ce ba. Onga to. To. Wa fi sahih, ya zo a cikin Bukhari, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah, marra bi rajulin, ya wuce wani mutum, ya izo akhahu fil haya'i, yana wa dan uwansa wa'azi, ya fiye jin kunya. Fa qala, sai annabi ce da'ahu, ƙyale shi, fa innal haya'a min al iman, ay kunya tana daga imani. Fada abi zalika sallallahu alaihi wa sallam, kaga a nan sai annabi ya kira mai wa'azincin da yake cewa a daina jin kunya, ilal ibqaya alal haya'i fil muslim, a bar musulmi ya zama mai kunya, kada a cire masa wannan kunya. Wana ha an izalatihi, annabi ya hana a cire ta. Shi yasa duk wani abu da za a ɗauko na ƙoƙarin a ziga mace, a kamba mata, a hargitsa ta, a angiza ta, kuma a yi mata kirari, to in ta tafi a hankali inda za a raba ta da shi kunya, ta zama ba ta ganin girman mijinta, ba ta jin nauyinsa, ba ta shayinsa, ba ta shakkarsa, ba ta tsoronsa, ba ta fargabarsa. Babanta ma haka, ba wanda ya isa. Shi yasa ba a san mace ta daɗe idan mijinta ya mutu ko aka sake ta, in ba ya zama dole ba, ba a san ta sangarce ba aure, saboda in ta riƙa ita kaɗai ba mai sarrafa ta, ba ta sarrafa ba. Shi yasa a da can zaka ga da mace mijinta ya mutu ba za ta shekarar ba biyu sai an haɗa ta da wani mutum, musamman saraki, sai in ta gagara, ko malamai ko wani babban gida. Yanzu na alalin mutum miji to ga mijin nan miki. Saboda me? Saboda ita mace in ta riƙa ba ta tankwasuwa, ba ta sarrafu ba. An fahimta? To shine abin da yasa. To da wannan kururuwa da ake na feminism, to illarsa shine cewar wato a ziga mace har ta fita daga darajar da Allah ya mata, a kamba mata, har ma ta zama na cewar wato ba ta kallon cewar ita mace ce, nauyin da Allah ya bata na tarbiyyar mijinta, tarbiyyar ɗanta babu, larurar rayuwa za ta taimaka rayuwa babu, babanta za ta taimakawa ɗanta, mijinta babu, alherin za ta kawo cikin al'umma babu. Da haka ita tana ganin kamar taimakonta aka yi, amma ba taimakonta ake ba. To da yawa wannan illar ba a gani. Haka ma su makansu matasa yara da ake kamban masu, ana ta zancen matasa, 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 amma kuma ba a tsayawa a ce ga abin da ya kamata su yi, ba a koya musu abin da ya dace da su. Kawai sai dai kullum a ce lalle matasan nan kaza, amma to da kake ta zancen matashi, ai baka cewa ga abin da zai, baka cewa ga abin da ya kamata, baka kira shi ka saurare shi, baka zo ka yi town hall ka ce matasa su zo su faɗi abin da suke yake damun su, su ba da shawara, su ji su mutane ne. Kullum cewa ke matashi kaza kaza, shi kansa bai san me ake nufi ba, ina fita a guje. Daman daga 1980 Al'amura suka zama sun zirare. Daga 1970 dukiya ta zama matsala. Daga 1947 duniya ta canza fasali. To duk waɗannan abubuwa su musulmi ya kamata su mai da hankalinsu, su dawo da tarbiyyarsu asali don su ji daɗin rayuwa, domin su fitila ne. Amma idan ya zama na cewa suka kasa samun wannan, suka biya rima suka sha kiɗa, to za su dawo su ga abin za su tara a gaba. To shi ne ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam fada abi zalika sallallahu alaihi wasallam ila al-ibqa'i ala al-haya'i fil muslim. Ya kira wancan, ka ƙyale mutumin nan ya ci gaba da jin kunyarsa, domin kunya ta wanzu a tare da shi musulmin nan. Wana ha an izalatihi, kuma ya ce kada a gusar da kunyan nan. Walau mana sahibahu min istifa'i ba'da huquqihi, ko da jin kunyan nan zai sa shi wani haƙƙin nasa ya saraya, to gara dai hakan. Izu domin diya'u ba'd huquq ba'd huquqin, wani haƙƙin naka ya saraya ka rasa shi. Diya'u ba'd huquqil mar'i, wani haƙƙin na mutum ya zama ya saraya, khairul lahu, ya fi masa alheri min an yafi qidal haya, akan ya rasa kunya. Allazi huwa juz'u imanihi, wanda ita kunyan nan yanki ce na imaninsa, wa mizatu insaniyatihi, kuma shine yake bambanta shi da dabba. Ko da yake doki yana da kunya, giwa tana da kunya, waɗannan haka ne, kare ma yana da kunya, da shi da wasu dabbobin nan wajen su 10, kowannensu yana da kunya. An fahimta? To waɗannan dabbobi da suke da kunya ba su da yawa akan marasa kunya. To da haka bambancin da yake bambanta mutum da ragowar mutane, kamar yadda wancan malami yake cewa babu mutane gaba ɗayansu, har ina cewa wani karen ya fi mutanen da suke sa riguna. Haka ya ce, wa kalbun khairun min allazina yalbasuna siyab. Yace akwai karnukan da sun fi waɗanda suke sa riguna kamala. An fahimta? To wannan duk da cewa takaici ne, mutum ai mutum ne, amma dai yana so ya nuna cewa mutane sun fita daga insaniyarsu. Wa mu'inu khairiyatihi, kuma a ce mutum abin da zai taimake shi don alheri shine kunya, a raba shi da ita, to cutuwar da zai yi ta fi duk wata hasara da zai yi. Wa rahimallahu imra'atun, Allah ya rahama ga matar da take qad faqadat tiflaha. Labari yake baka. Allah ya ji kan wata mace da ta rasa ɗanta, fa waqafat ala qaumin, sai ta zo wajen jama'a ta tsaya tana cigiya, tas'aluhum an tiflaha, tana cewa don Allah ba ku wani yaro ba ƙarami. Fa qala ahaduhum, sai wani a cikin su yake cewa tas'alu an waladiha, dubi ta zo tana tambayar wai ɗanta, wahiya muntaqabatun, kuma ta sa niqabi. An gane? Fa sami'atu, sai matan nan ta ji shi, fa qala, ta ce la'an urza'a fi waladi, rasa ɗana, in yi hasarar ɗana, khairun min an urza'a fi haya'i ayyuhar rajul. Kai mutum, in rasa ɗana fi min alheri da rasa kunya. Na rufe fuskata ne saboda kare dan saboda kunya. An fahimta? Ai kun ga da mata idan suka taho za su unguwa, da sun zo inda maza suke, sai ga sun yi haka da zaninsu da mayafinsu, ko su rufe, sai sun wuce mutane sannan su dawo su buɗe. Khulqul haya fil muslim, kaga wannan ɗabi'a ko halayya ta kunya da take tare da musulmi, gairu mani'in lahu, ba ce aka ce ta hana shi ba, ma'ana ba za ta hana shi ba an ya ƙula haƙƙan, ya faɗi abin da yake daidai, aw ya ɗalibu ilman, ko ya nemi ilimi, aw ya amura bi ma'arufin, ko ya umarni da abu mai kyau, aw ya naha an munkarin, ko kuma ya hana abin da yake mummuna. Kunya bai kamata kunya ta hana kai waɗannan ba. Faqad shafa'a marratan inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Usama bin Zaid.
Wata rana Usamatu bin Zaid ya nemi ceto beli a wajen Annabi, hibbu Rasulullah, shi ko Usama Annabi yana son sa, wa ibnu hibbihi, kuma Annabi yana son babansa. Falam yamna al haya'u Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kunya bata hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ya kula li Usama, ya ce da Usama duk da san da yake masa, fi gadabin, cikin fushi, Annabi ya ce da shi: a tashfa'u fi haddin min hududillah? Yanzu haddin Allah kake so ka ce kada a tsaye da haddi? Ya Usama, kai Usama, wallahi ina so in gaya ma, ina rantsi maka da Allah, law saraqat fulanatu, da wance za ta yi sata, laqad atu yadda, sai na yanke hannunta. To kaga Annabi duk da yana son wannan saurayi, amma san da yake masa da jin nauyin da yake masa, domin so yana sa jin nauyi da jin kunya, to wannan bai hana shi ya faɗi wannan gaskiyar ba. Walam yamna al haya'u Ummu Sulaimin al Ansariya, Ummu Sulaimin mahaifiyar Anas, kunya bata hana ta an ta kula ta ce: ya Rasulullah, ya manzo Allah, inna Allah la yastahi min al haqq, Allah baya jin nauyin ya faɗi abin da yake daidai. Fa hal alal mar'ati min gusulin, shin mace za ta yi wanka idza yahtalamat, idan ta yi mafarki, ta gama ni ko ba ta gama ni ba, take tambaya, za ta yi wanka? Fa yaqulu laha Rasul sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce da ita, walam yamna'ahu al-haya'u, shi ma a nan kunya ba ta hana shi ba ta amsa ba, yace na'am, za ta yi wanka idza ra'atul ma, idan ta gama ni, idan ta ga ruwa. Duk da cewa ba koyaushe ne mace take iya ganin sa a fili ba, amma takan gan shi musamman a wasu lokuta. Wa kaɗaba Umar marratan, wata ranar Sayyidina Umar yayi huɗuba, fa'arada li gala'il mihwar muhur kai Umar bin yace wa kaɗaba Umaru marratan, Umar bin Khattab yayi huɗuba wata rana, fa'arada li gala'il muhuru, sai yake magana mutane suna cika ruwa wajen ba da sadaki. Wato a wajen aure da yawa mutane sukan yi ƙorafi an kashe kuɗi. A'a, abin da ba a so ba kashe kuɗi a aure ne ba a so ba. Ka ci bashi don ka kashe kuɗi, ka sai da kadararka don ka kashe kuɗi. Amma in kai mai kuɗin ne da suka isa, ka kashe kayanka. Kai kuma talaka ganganci ne da wauta ka ce za ka je ka yi kitson da ba ka da wannan gashi. Shi ne tsari na addini. Amma duk da cewa da yawa za ka ji malamai da mutane su ta zafafawa, a'a, mai kuɗi ya kashe kuɗinsa, amma talaka kada ya ci bashi, kada ya sai da kadararsa, kada ya shiga rigima don zai wa yarsa aure. Ya gaya wa wanda zai aura, ni ba zan wuce katifa da matashi ba. In kana buƙatar gado da wayan kana da su, ka je ka siya. In dai kana son ya ta karɓa, karɓa haka, in ba ka son ta kuma shikenan. Wannan shine ƙarfin zuciyar da ba za mu iya yi ba, kuma shi ya kamata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai yarsa gidan miji da katifa yar sale mai ciyawa a ciki, da matashi sotolo dogo da akushi. Kuma sahabbai sun ba da sadaki, sun kashe kuɗi a aure. Abinda ba a so shine talaka ya shiga rigimar da ba shi da ita. Allah cewa ya liyunfiq zu sa'atin min sa'ati, mai kuɗi ya kashe daidai wadatarsa. Wa man qudira alaihi rizquhu, wanda kuma ba shi da wadata, falyunfiq mimma atahu Allah, ya kashe daidai abin da yake da shi. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Allah bai dora wa mutum nauyin abin da ba shi da iko ba. Wannan shine tsari na addinin musulunci, kowa ya tsaya daidai ikonsa. To inda kuskuren yake shine talaka ya fiye karambani, su ko mata daman yan karambani ne. Su in biki ya zo ba ruwansu da asara ko riba, su dai a kashe kuɗi. Duk abin da mace ta tara a dashi za ta iya kashe su a biki ɗaya. In ma ka ba ta fan taɓa sama, in biki ya taso ba ƙaramin aikin ta ba ne ta kare su gaba ɗaya. Da in ka saka wa mata dama su ba su da birki a wajen biki. An fahimta? To da haka shine Umar bin Khattab yake wa'azi akan cewar Ana cika kuɗi wajen sadaki, saboda akwai wanda suka ba da sadakin dirhami dubu kaza, dirhami ɗari kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya wuce dirhami 40 ko 20 a sadakinsa. Amma sahabbansa akan samu masu kashe dirhami 800, 10,000 ma da shauransu. Wannan duk sahabbai sun yi wannan, ga yana cikin littafai. Amma abin da ba a so, talaka yi karambani, kuma wannan karambanin akan talaka ya kamata a yi wa'azi, ba akan masu kuɗi ba. Yanzu misali mutumin da yake da naira biliyan 10, dan ya zo ya ɗauki wata miliyan 20 ya kashe a biki, wani abu yayi? Yanzu Alhaji Bello nan in ya zo zai biki, Bello gogorin da ke nufi, gani ne yana gingidi, shi ne tashe shi ai. An fahimta? To yanzu Alhaji Bello nan dan yanzu ya zo zai bikin yarsa, ya ɗebi miliyan 20 ya kashe, to me? Kaga ba za a ce ya yi laifi ba, dan mai kuɗi ne. Amma yanzu idan aka waye gari aka ce yanzu wannan Malam Abubakar nan da yake abin nan, yanzu shi ya isa kashe 100,000 ma? Ai ba zai kashe 100,000 bai na ganta. Kaga babu. An fahimta? To amma idan ya karambani ya zo yana cewa da Allah jama'a ku taimaka mu a masallaci, zan aurar da jikata, sai mu ce ba za mu saurare ka ba. Wai dora ma? Waye dora maka? Ka gaya wanda zai auri jikata ka yayi abin da zai iya. Ba abin zai, me yasa zan taimake ka bayan abin da ba ka da iko? Don me za ka sayo kanka? Ba zan taimake ka ba saboda ba a ɗora maka nauyin ka yaka ba. An fahimta? Wannan shine tsarin addinin musulunci. Babban matsalar mu shine muna tafiya ne da hanki da zuci, sentiment da MP alert, sai mu je mu dinga rigima akan abin da yake ba haka ba ne, da sunan addini ko da sunan kaza. Tsarin tarbiyyar addinin musulunci da tarbiyyar rayuwa, kowa ya kashe kuɗinsa daidai matsayinsa. To ran da mutane suka yi hauka suke kashe kuɗi fiye da matsayinsu, to waɗannan mahaukata ne. Da haka su ya kamata a yi wa'azi, a yi wa nasiha, su daina shiga abin da ba za su iya ba. Ka sai da gidanka don zaka bikin yanka, ka sai da filinka, ka sai da motarka, ka sai da mashin ɗinka, ka sai da kekenka, ka ci bashi. Wannan ganganci ne, son zuciya ne, ko bai kamata a tausaya maka ba don baka da hankali. Amma sai a ce a tausaya maka saboda matarka ta rufe ido. An gane? To saboda matsalar shine, babban matsalar mu musulmi, muna shigewa gaban da abin da Allah ya tsara, sai mu yi gaban kanmu saboda wai mu burge Allah ko mu burge addinin. Ba haka addini yake ba. Addini shine kowa ya tsaya a mahallinsa kawai. To shine Umar bin Khattab yake wa'azi akan cewar ana cika kuɗi wajen sadaki. Faqalat lahu imra'atu, sai wata mace ta miƙe ta ce, doguwa mai jiki saɓaleliya, kyakkyawar gaske, ta ce, a yi ɗina lahu, yanzu Allah ya ba mu watan na'ana ya Umar, kai Umar ka hana mu. Alam ya ƙulillahu, shin Allah ba ya ce wa ataitum ihdahunna qindaran? Ita ma ayar da ta ja ba hujja ba ce. Ai Allah ba ce a bayar ba, Allah yana magana ne tsakanin miji da mata in an rabu. An gane? Wa in ataitum ɗin nan Allah yake nufi. Wa ataitum ihdahunna qindaran, idan asalin ayar shine wa ataitum ihdahunna qindaran, matar da ka aura ko ka bata miliyan 10,000 kuka zo kuka bata, fala ta akhudh minhu shay'an, kada ka ce ta biya ka. Akan wannan aka yi zance. To ita fahimtar ta mai kyau ce. To idan har Allah ya ce ko fan dubu nawa ka bayar kada ka ƙwace, ashe ya halitta ka ba da fan dubun nan ko? To tunda Allah ya ce ya halitta ka bayar, dan me zaka ce kada a bamu? Kun gane inda ita fahimta ta? Amma ita ayar tana magana ne akan kada ka yi zobe. Duk alherin da kai mata ka kuka rabu, kada ka yi zobe. To ita kuma sai ta ɗauki wannan, idan har an ce kada ka yi zobe ko nawa ka bata, ashe kenan ya halitta ka bata kenan. Tunda ya halitta ka bata, dan me zaka zo kuma ka ce kada a ba mu? Kun gane inda ta shiga? To Kaga wannan mata, falam yamna'a hal haya'u, kunya bata hana ta ba an tudafi'a an haƙƙi nisa'iha, ta kare haƙƙin yan uwanta mata. In za a kare, in za a yi feminism, a yi feminism akan kwato mace haƙƙinta in mijinta ya mutu, a ba ta gadonta, kada wani ya cinye mata gadonta. Ko kuma idan mijinta yana azabtar da ita fiye da yadda ya kamata, a nemo mata haƙƙinta. Ko kuma an danne mata haƙƙinta na shayarwa ne ko na kaza, haƙƙinta da aka danne, ka yi rigima a bata haƙƙinta. Shi ne feminism ɗin da ya kamata ka yi. Amma ba ka ziga ta ita dinga tsalle har ta zo tana yin abin da ba shi aka sa ta ba. Ina fata an fahimta. To da haka nan kunya ba ta hana ta ba. Walam yamna Umar, shi kuma Umar babu abin da ya hana shi an ya kula mu'taziran, yayi hamzari da cewa kullun nasa afqahu minka ya Umar, mutane duk sun fi ka fahimta ya Umar. Kaga shi ma ya nuna tawalu'unsa. Kama khadaba marratan fil muslimina, kamar yadda wata rana Umar bin Khattab ya zo yana yi wa mutane bayani, ine musu nasiha da jan hankali a matsayinsu na shugaba. Wa alaihi saubani, yana ɗaure da zanni biyu. Kun san Umar dogo ne kuma mai kauri, matsakaici a ƙiba kuma dogo. To aka waye gari ya zama na cewa ya ɗaura zani iyafa ɗaya, alhali an yi rabon ganima, shi ya ɗauki zani ɗaya, kowa ya ba shi zani ɗaya, amma shi gashi ya zo cikin taron mutane da zani guda biyu, ya ɗaura ɗaya ya yafa ɗaya. To a ina ya samo ɗayan? Shi ne abin da ake so a yi maka magana a nan. An fahimta ko? To a ina ya samo ɗayan? Saboda da aka yi rabo shi ma daidai da kowa ya ɗauka. To a ina ya samu guda ɗaya bayan kowa shi dogo ne, bare a ce ranka shi guda biyu? To kaga ina ma zai zo su ga inda ake jin daɗi yanzu su more. Ba ce aka ce kada masu mulki su ji daɗi ba, su ji da kuɗinsu da haƙƙinsu kawai. Kada ka zo ka ce ai bai halatta mulki ji daɗi ba, ya ji daɗinsa amma da kuɗinsa ba da kuɗin wasu ba. To shine ice wata rana Umar bin Khattab yau musulmi wa'azi na nasiha, wa alaihi thawbani, yana sanye da tufafi biyu. Fa amara bi sam'i wa da'a, ya ce ku jama'a ku saurari bayanin da za a yi muku, ku yi biyayya. Fala daka ahadul muslimina, sai Salman al-Farisi ko waninsa cikin sahabbai ya ce, ƙa'idan ya miƙe ya ce, fala sam'a wala da'a, magana ka ce a saurara a jika babu ita, magana ka ce a yi biyayya babu ya Umar. Alaika saubani, kana sanye da tufafi guda biyu, wa alaina saubun wahidin, mu kuma duk mayafi ɗaiɗai muka ɗauka da aka yi rabo. Kada ka ce za ka aikata wannan yanzu, kuskure ne. Tarbiyyar kowa da irin tasa. Wancan misali da ya jefi Bush da takalmi a Iraq, kuskure, ba daidai ba ne wannan abin da ya. Ko da mutane ba sa son America ko ba sa son Bush, wani abu ne daban, domin wulaƙanta shugaba ne ya ɗauki takalmi ya jefe shi da shi, wanda shi Balarabe ya san jifar takalmi cin mutunci ne. Kada ka zo ka ce ai to ai ga sahabbai su, a'a, wancan kowa da zamaninsa. Zamaninsu a wancan lokaci lokacin tarbiyya ne da gina mutane da shauransu, amma tsarin ba irin wannan ba ne. Ba za ka zo ka waye gari ka ce da shugaba, gwamna ko shugaban ƙasa ko sifika, ka zo cikin jama'a ka yi masa irin wannan ba. Yanzu bai dace ba. Yawwa, ba daidai ba ne yanzu. Amma a wancan lokaci saboda gina tarbiyya ake, kuma sabuwar al'umma ce, sabon gini ne, sabon tsari ne ake tafiya da shi, da haka wannan babu laifi. Amma yanzu ba za ka zo ka ce ai ga sahabbai sun yi, a'a, sam, sai a maka shegen duka, kuma ya halatta a kuma kulle ka. Ah, yanzu mutum zai je gaban alkali ne ya muna ladabi a gabansa, ba an ce in yi wa alkali rashin kunya a kotu ya ɗore shi ba ko? Eh to, kuma wannan yana nan shari'a ba ta hana wannan ba. Da haka ba za ka zo ka ɗauki wannan labarin ne yanzu ka kawo mana shi yanzu ka ce ai bari ka zagi gwamna, ai bari ka ci mutunci shugaban ƙasa. A ba addinin musulunci ba. Da su sahabbai da duk waɗannan abubuwan sun yarda da su. Ana kashe Sayyidina Usman, kowa ya shiga taitayinsa.
Ba za a ba ku duk labarin komai 100% ba, saboda ba ku kaɗai ne da kuke saurara ta za ku ji ba, wani kuma can shi ma zai ji. Da sahabbai waɗannan abubuwan da duk ake yi saboda suna da buɗaɗɗiyar zuciya, suna da wayewa, suna da fahimta, babu wani abu. Da haka ba wanda yake shayi ice da shugaba, don me kai kaza, ya za kai kaza, saboda duk tarbiyyarsu ɗaya ce, kamar kwalik ne, ajinku ɗaya, tare kuka kos, kun saba, kun tashi kuna yara, yadda za ku yi wannan wasan ba daidai yake da wani ba, ko ba haka ba ne? To amma da suka zo, Sayyidina Usman yana shugabanci, suka buɗe ƙofa da suke ganin su ne, ba su ankara ba, 'yan takife suka shigo. To ana kashe Sayyidina Usman, duk sahabbai suka shiga tetayen su cewa to fa ya zamanin fa yanzu ba irin wancan ba. Magana ka zo ka ce za ka tunkari shugaba ka ce abu kaza bai daidai ba, ko kuma ka miƙe ka ce dan me kai kaza. To tun da aka yi na Usman, kowa ya hau sirdi. Sun fahimci wannan dama da suka dinga amfani da ita suna gaya wa shugabanninsu waɗannan maganganu, da ita waɗancan da suka shi na Usman suka dogara ta jasu, suka zo suka yi abin da suka yi. Shi ne na rambaɗe ke ce da kai, Allah ya ji kansa radiyallahu anhu, cewa idan kana mulki in wasa ya yawa gaba shi ke kawo raini. Shi ne ma Maluku yake cewa ba daidai ba ne mai mulki ko shugaba ko wani babban mutum ya zama arha ko ina zai shiga. A'a, saboda duniya ta canza. To nan ba lokacin bayaninsa ba ne, amma dan kada mutum ya ji cewar ah to ya za ka hana abin da sabbai suka yi? A'a, ai sun hana su tun suna duniya, amma saboda nasu hannun bai shahara ba, labarin nan da ya fi shahara dan shi aka fi talla, dan shi ne ya fi kama a dinga cewa Sir Ahmadu Bello ya mutu ba shi da kokobo. Eh, ba shi ya zaɓa ba. Aminu Kano ya mutu ba shi da kokobo, shi ya zaɓa. Amma wannan addini ne, laifi ne yanzu dan wani mutum ya mutu da kuɗinsa, ya yi alkinta allowance ɗinsa, ya alkinta estacot ɗinsa, ya alkinta albashinsa, ya juya kuɗinsa yadda ya kamata, an ba shi facilities a banki, ya karɓa, ya juya, ya je ya sai shaya ta ɗaga sama, ya ci riba, ya juya, ya zama multi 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 millionaire, kuɗin halal. Sai kuma ka zo ka ce shi ya yi laifi saboda shi Sardauna ya mutu ba shi da kuɗi, shi kuma ya mutu da kuɗi. Ba za wannan 'yan boko ne kawai suke zuwa su ɗauko wannan, su ma kuma suka kuɗi kuɗin suke. Su ma 'yan boko da suke ɗaukar wannan. Aminu Kano da zaka ce Aminu Kano ya wuce ba shi da kuma Malam Aminu Kano ya yi ritaya daga aiki tun daga kwamishina, tun daga nan da ya bar kwamishina lokacin ya sunansa Gawan, ya sake wani aiki na kuɗi. Nawa ne albashinsa lokacin da ya ritaya, lokacin da ya yi resigning ya fita da gwamnatin Gawan, nawa ne albashin nasa? Kuma tun da resigning ya yi ina da gratuity ne? In ma doka ta ce yana da gratuity a lokacin, ai ba shi da fansho ko? In ma yana da gratuity, ba da fansho. To kuma sai ka zo ka mutum an yi kuɗin ne abin tuhuma, ai na ya samu? Ai rashin kuɗin shine martabarsa, saboda baya wani aiki. Amma ka zo ka dinga kamban talauci, kana galma, kana nuna cewa kawai kowa ya mutu talaka, a rayu cikin talauci, a rayu cikin wahala shine bin Allah. To wani sahabi ne talaka bayan shekara ta 7 bayan hijira? Kun gane? Da haka wato wannan sentiment da muke tafiya da shi, mu dinga yin abubuwa kawai da sunan addini, muna nuna, muna rikita mutane lissafi, mutane su dinga ganin kamar wani bin Allah ne. A'a, dan karatu ne kawai. Amma da za a ɗauko maka al'amwal na Ibn Abid Duniya, ka ga yadda mutane suke kashe kuɗi a sahabbai, ka kai mamaki. Talaka ne ba a ce karambani ba. Da ka irin waɗannan abubuwa duk mutane suna amfani da su ne su yi farfaganda. Da ka kada kai ce zaka ci mutuncin wani shugaba, ko ka wulaƙanta shi cikin taro, ko ka tashi ka keta alfarmarsa cikin taro da sunan wai sahabbai samu. Domin su sahabban sun gane ba haka ba ne, duniya ba irin tasu ba ce. Tun suna duniya suka ja layi. Ina fata kun fahimta. Dan kada mutum ya zo ce ai ashe ma shikenan, idan ya shiga gidan radio ya zagi shugaban kasa ko ya zagi gwamna. Ai wannan da hali kamata a yi masa shegen duka, a kulle shi ya wata guda ana ba shi abinci sau ɗaya, ko Kofi ɗaya, ƙosai guda biyar, sai kuma gobe in yi so iji a jikinsa, gobe in ya fito ya san me zai yi. An fahimta? To da haka shi da Umar bin Khattab, wannan sahabi Salman al-Farisi ko Ali bin Abi Talib ko wanda daga cikin sahabbai ya miƙe ya ce fala sam'a, babu magana a saurari abin da zaka faɗa, wala da'a, ba magana a biyayya akan abin da zaka ci. Ya Umar, alayka saubani, kana sanye da tufafi guda biyu, wa alaina saubun wahidun, mu muna sanye da tufafi ɗaya. Fanada Umar bi a'la sautihi, Umar bin Khattab ya daga murya ya ce ya Abdullahi bin Umar, ina Abdullahi dan Umar yake? Fa ajabahu waladahu, ɗansa ya ce labbaika abata, baba gani nan. Fa qala lahu, sai Umar bin Khattab ya ce da ɗansa, an shudukallaha, ne maka magiya dan Allah, alaysa ahadu saubayya huwa saubuka, shin ɗaya daga cikin tufafin nan na guda biyu ba naka ba ne? A ɗai tanihi ka bani shi. Don bayan an gama rabo ya samu ɗansa Abdullahi, ya ce ka gani na ɗauki mayafi ɗaya ko ya ɗauki ɗaya, ka gani ɗayan ba zai mun ba, ko za ka taimaka ka bani naka guda ɗaya in haɗa? Ya ce to, ya bashi. To mutane kuma sun san kowa ɗaya ɗaya ɗauka, amma kuma shi gashi da mayafi biyu. Shi ne ya ce ɗana zo kai bayani, ya ce eh ni na wani baka ka haɗa ya zama biyu. To shi kenan da ya faɗi haka, ƙala bala wallahi, ya ce wallahi nawa ne na baka. Faƙalar rajulu, sai wancan Salman Farisi ko Aliyu bin Abi Talib ko waninsa sai ce al'an, to yanzu nasma'u, za mu saurara, wani ɗi'u ya Umar, kuma a yanzu ya Umar za mu bi umarninka. Da haka jigon abin da yake sawa rayuwa take lalacewa shugabanni ne. Da malam mai ta masu lalata ji kansa radiyallahu anhu yake cewa sallah daga liman ita ce kalma, amma kullum sai a dinga zancen talaka yayi kaza. Talaka shi talaka ya san inda duniya ta sa gaba. Ai shi talaka kuɗi ne, shi kuma kuɗi me alƙiblarsa? Biyayya. Ko akwai wani abu da kuɗi yake da shi sama da biyayya? Kuɗi biyayya yake ga mai su, ko ya taɓa saɓawa? Da ka shi talaka kuɗi ne, biyayya isa ne kawai, ko ibi ka ai ɓarna ko ibi ka ai daidai kawai. Amma idan ka zo kana ganin talaka shine zai taimaka abubuwa su gyaru, to ta ina wa ya saka? Ai shine isa Umar bin Khattab gashi shugabanni ne za su hau layi, mutane su hau daidai. Lokacin da aka ci ƙasar Iraq da Fasha a haɗe, a lokacin aka ɗauko wata dadduma. Kun san a yanzu ma a Iran sun saka wata dadduma, ina jin wajen shekara kusan 20 kenan ko 30 da suka saka wata dadduma mai tsawon kilomita 1. An fahimta? Tsawonta da faɗinta kilomita 1 suka saka. To zamanin Sayyidina Umar aka ɗauko irin wannan daddumar, in aka ajiye ta a hantsi kana nesa sai ka ɗauka mutane ne a zaune a kanta. An sa siliki na gashin siliki na abin nan alharini da shauransu. Da haka aka zo da dukiya, sahabbai ba su taɓa ganin dukiya mai yawa wannan dukiyar ba, da kayan alatu na ƙasita na sarakunan Fasha. Yace kai, waɗanda suka ɗauko wannan kaya suka kawo ba su rage komai ba, sun isa a ce suna da amana, sun isa a yabe su. Aliyu bin Abi Talib ce a kai ne, dan sun san kana tsaye akan daidai, dan haka suka aikata. Ita kasuwa abin da ya fi tafiya shi ake kaiwa a siyar. Kai ka tsaya dan haka suka tsaya, in ka karkace su karkace. Wannan shine rayuwar ɗan adam, kuma shine sunan rayuwa. Ai wani mawaƙi na cewa idan mai gida ya kama rawa, ko logon mutanen gida mai za su rawa za su. An fahimta? Da haka mu daina ɗaukar wannan addinin mu ajiye shi ba a mahallinsa ba, da sunan muna son sa, ko da sunan muna so mu karantar da shi, ko da sunan muna son a bi shi. Mu yi shi yadda su wanda suka san shi suka faɗa, ko da daɗi ko ba daɗi, shi ne daidai. An fahimta? To.
Da haka shugabanni su ne turke da zai sa komai ya zauna lafiya, kamar yadda shanu idan uwar garke ta shige gaba ba sa kaucewa. Fanzur, malam ya ce dubi kaifa lam yamna al haya'ur rajula, dubi yadda kunya bata hana wannan mutumi an ya kula ya faɗi abin da zai faɗa na cewa Umar ya sako tufafi guda biyu a ina ya same su ba. Wala Umar, haka ma kunya bata hana Umar an yi atarufa yadda cewa eh ina da dalili ya kare kansa ba. Wal muslimu, shi musulmi, kama yastahayi min al khalq, kamar yadda yake jin kunyar al'umma ko yake jin kunyar halitta Allah, fala ya kashifu lahum auratun, ba zai zama cewa ya je ya tsuguna akan titi yayi wando wai shi zai kama ruwa ko zai bayan gida ba. Ba yanda za a yi mutum ya kware al'aurarsa ga mutane, ba yanda za a yi ko ya banzatar da kansa a idan mutane, ko ya mai da kansa wulakantacce, ko ya zama mara mutunci a idan mutane. Musulmi ba zai zama haka ba. Wala ya kasuru fi haƙƙin wajaba lahum alaihi, shi musulmi duk wani haƙƙi da wani mutum yake da shi zai ba kowa haƙƙinsa, ba kuma zai yi danne haƙƙin da yake kansa na wani ba. Wala yankiru ma'arufan azduhu ilaihi, duk wanda ya masa kirki ba zai taɓa butulce masa ba, ba kuma zai taɓa nuna masa cewar bai masa alheri ba. Wato ma'ana ba butulu ba ne, ba kaza ba ne ciki gogi bakinki. La yukhadibahum bisu'in, musulmi ba zai yi wa mutum magana ta mutum mara ta rashin daɗi ba, wato ba zai kira shi da sunan banza ko kuma ya yi masa magana da take mara kyau ba. Wala yukhadibahum bisu'in, ba zai musu zance da mummunan abu ba. Wala yujabihahum bi makruhin, ba zai fuskance su da abin kyama ba. Fa huwa, shi musulmi, yastahayi min al-khaliq, yana jin kunyar Allah, yana jin nauyin Allah. Fala ya kasuru fi da'atihi, ba zai takaita wajen bin Allah ba. Wala fi shukur ni'imatihi, ba zai takaita wajen gode wa Allah ni'imarsa ba. Wa zalika, dalilin wannan abin da yasa zai haka, lima yara min qudratihi alaihi, domin ya san Allah yana da iko a kansa. Wa ilmihi bihi, kuma ya san Allah ya san komai nasa. Mutamassilan qauli Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, shi musulmi kullun yana yin aiki da fadar Abdullahi bin Mas'ud yake cewa istahayu minallahi haqqal haya, ku ji kunyar Allah cikakkiyar jin kunya, ku ji nauyin Allah. Aka ce ta yaya za mu ji kunyar Allah? Fa hafazur ra'asa wa ma wa'a, ku kula da kanku da abin da kan ya kunsa, idan ka, kunnanka, bakinka. Sufaye kuma suka ce da hancinka. Amma ya za a yi ka hana kanka jin ƙanshin turare? Ai ba zai yiwu ba. Zaka wannan zuhudu ne. To ku ji kunyar Allah cikakke shine fa hafazur ra'asa wa ma wa'a, ku kiyaye kai da abin da kai ya kunsa, idan ka, kunnanka, bakinka. Wal badana wa ma hawa, ka kiyaye cikinka da abin da ya kunsa, kada ka sa masa haram, kada ka sa masa saban Allah a ciki, kada ka ci kazanta, kada ka ci haram, kada ka zuba haram, kada ka ci cuta, kada ka ci abin da cuce rayuwarka. Wa zukurul mauta wal bila ko wal bala, ku dinga tuna mutuwa fa, kuma ku dinga tuna cewa akwai jarrabawa gobe a kanku wanda za ta zo. Shine bala din, cewa tsufa. Ku tuna tsufa, ku tuna yau da gobe. In mutum ya tsufa, abin da ya manta shekara 100 shi zai tuno. Da ka shekara 80, to duk abin da ka san kayi kana yaro fa shi zai dinga dawa fa. Mai kyau da mara kyau kullum shi zaka yi ta karantawa. In kana bacci ne, idan ka bi ne, shi zaka dinga tunawa. Tunaninka na yanzu ya gushe. Duk abin da aka yanzu da kai kamar rubutu ne akan ruwa. Abin da kai a baya mai kyau da mara kyau kullum shi zai dinga zuwa kwakwalwarka, shi zaka dinga tunowa kullum. Tunaninka zai komo baya ina ribas. To ka tuna wannan lokacin da zaka tsufa ka dinga wannan, ko kuma ka tsufa ka zama cewa al'amuranka su zama bayan da kake tsammani ba. Wa qaulur rasul sallallahu alaihi wa sallam, kuma shi musulmi kullum yana riƙe da faɗar manzo Allah da ya ce fallahu ahaqu an yustahaya minhu minan nas. Allah shi yafi kowa cancantar ka ji nauyi, ka ji kunya fiye da mutane. Rawahul Bukhari. Alhamdulillah.
Salamu alaikum.
To.
Allah ya ƙara mu lafiya. Kamar mutum ba yi da ƙarfi, talaka ne, kuma ya ɗauki abin da ya tara ana yi a gidansu, ba a karɓar kuɗin aure. To aka raba kalla, idan ya sa sadaki mai nauyi, wannan ya yi haramci ko ya yi daidai?
Ba komai. Cewa mutum ne a gidansu ba a karɓar kuɗin aure, amma kuma shi yanzu zo talaka ne, sai ya ga ba zai karɓi kuɗin aure ba, amma sai ya ce sadaki mai nauyi zai ɗora, ba komai.
Saka da shi.
Ai to ai ayoyin da suka magana kan kunya ba za a fahimce su da wuri ba, kamar wancan waja'at ko ihda tamshi ala istihya, ta taho tana tafiya cikin kunya. Ai wannan ba zai fassara maka ma'anar kunya ba, ai ba zai yiwu ba. Shi yasa ba a kawo aya ba. Akwai bayanai da yawa akan kunya, amma malamin ya takaita su ne saboda ita kunya ba sai kowane wace kabila ka shiga da ka ce kunya, inda za ka faɗi ta da sunanta da suka sani sun santa, saboda ɗabi'a ce. To Tijjani, to yawwa, bismillah. Kabari a sujuda alkur'ani. To yana magana ne kan sujuda alkur'ani, kamar ana sallar tarawihi ko tahajjudi akan yi sujuda alkur'ani. To wannan sujuda alkur'anin nan, idan kana karatun qur'ani kai kaɗai za ka yi ko ba za ka yi ba, kuma dole sai da alwala ko ba alwala za ka yi sujuda alkur'ani, ko kana da alwala ko ba ka da alwala za ka yi. An fahimta? Sannan kuma ita sujuda alkur'ani ba wajiba ba ce, aba ce mai kyau. Zikirinta ɗayan uku ne, ko kawai ka yi sujudar shi kenan ka yi zikirin, ko kuma ka yi tasbihi da aka ruwaito cewa Allah na yi sujuda a gabanka, wannan gaba ta da ta miƙa wuya, ina fata Allah ka kare ta daga shiga wutar jahannama. Ko kuma ayar da ka karanto ta baka dama kai sujuda, ka fahimci abin da ta faɗa, ka yi addu'a da ta dace da wannan. An fahimta? Da haka ko kana takara, ko kana tilawa, ko kana sallah, za ka iya sujuda tilawa in kana so, kuma za ka iya ƙin yi. Na? To in ana sallar farilla, a nan ne malamai suka ce kama a zahar da la'asar, to kada ka yi sujuda, saboda mamu ba san me yasa ka tafi sujuda ba. Wasu ko suka ce idan ka kusa inda za ka sujuda, kama a sallah a zahar da la'asar, sai ka karanto ayoyi kamar biyu ko uku a fili don mutane su san cewa ka taho za ka yi sujuda, sai ka yi sujuda. Kaga ɗayan biyu ne. Wasu kuma suna ganin a bari sai an gama sallar sai a yi sujuda. Ka fahimta? To duk ɗaya ne, duk wanda ga dama ka yi, amma dai ba a ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawaita sujuda ko yana yin sujuda a sallah azhar ko la'asar ba, sai dai a asuba ko a isha. Shi sa wasu malamai ba sa son ka karanta ayar sujuda a sallah azhar ko la'asar. In kuma karanta, to kada ka yi sujuda don kada ka rikita mutane. Bai gama ba ai. Wajen? Eh. Eh, wannan magana ce ta Sa'id bin Musayyab, amma ba nasi ba ce.
Da ya ce kama kuntum yi walla alaikum, kuna samun shugabanni ne irinku. Wannan abin da ake nufi shine idan shugabanci ya lallace, mutane za su lallace. Idan suka lallace, daga ina shugabanni za su fito? Ba shi ne abin da yake nufi. Ba yana nufin abin nan ba, a idan al'umma suka lallace, idan shugaba ya lallace, al'umma za su lallace. To ran da shi wannan shugaba ya tafi, ko kuma shi bai ma tafi ba, to ran da za a yi wani shugaban, daga ina za a ɗauko shi? Daga cikin lalatattu. In kana so ka kalli canje-canje da ya dinga afkuwa a kan idanka, za ka ga haka. Da haka da ya ce kama kuntum yi walla alaikum, yana nufin cewar in dai shugabanninku suka zama sun gurɓace, to al'umma za ta gurɓace. Idan kuma ta gurɓace, to duk da sake wani shugaba kuma gurɓatacce zai fito. Ka fahimta? Shi ake nufi. Amma ba wai ana nufin har gobe gyaruwar al'umma ba shine gyaruwar shugabanni ba. Gyaruwar shugabanni shine gyaruwar al'umma. Haka Umar bin Khattab ya faɗa, haka Annabi ya faɗa. Domin Annabi gashi na Muwaɗɗa da take cewa zai yiwu mahalaka, Annabi ya ce in shugabanninku ne lalatattu, ko me da lalace. Amma idan shugabanninku na gari ne, ku ne lalatattu, ba abin da zai same ku. Ka fahimta? Shi ne. To.
Kan sadaki ne.
To.
Idan an sa da yawa, sarrafa su za a iya yi akan amarya ko akan komai, kuma ana cewa sadaki na mutum.
Cewa yayi sadaki idan aka sa shi da yawa, sadaki na waye? Na uwa ne ko na uba ne ko na yarinya ne? Sadaki na matan ne, sadaki na mace ne. Sai dai babanta in ya ce ya yafe shi, ya san me yasa, ba za a ce ya yi laifi ba don ubanta ne. Amma sadaki na mace ne, ba na wani ba. Da haka ita za a ba haƙƙinta. Shi yasa da can ake sai mata akuya ko tunkiya ko kaji gwargwadon kuɗinta. Da haka sadaki na mace ne, ka gane? Ba na babanta ba ne. Amma idan ya riƙe, to ai ya mata alherin da ya fi na sadakin, ya sai mata gado, ya sai mata katifa, ya sai mata kwaba, ya sai mata talabijin, ya sai mata firji, ya yi mata waye daga. Amma dai sadaki na mace ne, ba na babanta ba ne. An fahimta? To.
Wani ya aiko ki mara addu'a zai aurar da 'yarsa da ɗansa.
To, wannan da zai aurar da ‘yarsa da ɗansa, Allah ya sa alheri a auren, Allah ya kaɗa fitina, Allah ya faranta musu rai da yin wannan aure. Shi kuma mijin Allah ya ba shi wadata da zai zama yana jin daɗin rayuwa da matarsa.
Allah ƙara lafiya.
To.
Malam, kamar yadda sai jawabi yanzu nan. Babban mutumin da ya shekara 80 60 ya tuna laifukansa na baya, yake kuka a cikin zuciyarsa, zai kankare masa?
Zai kan cewa yake idan misali mutum ya shekara 80 ko 90, sai ya zama da cewa yana tuno abubuwan da ya ba daidai ba, Allah zai yafe masa? Ai duk mutumin da ya shekara 80 Allah ya gafarta masa. Wanda ya shekara 90 ma Allah ya gafarta masa. Ka fahimta? In dai ya taho a mutumin kirki, kirkinsa yana da yawa, to Allah ya gafarta masa, in dai ba kafiri ba ne. Ka fahimta? To. Shi yasa Umar bin Khattab a wancan maganarsa, Umar bin Khattab yake cewa in za shi aikin haji, ya ce ku manyan mutane ku za ku gyaru, al'umma ta gyaru, duk wanda ya ba daidai ba a cikin ku aikin haji na ji labari sai na hukunta shi, saboda su ne gyaruwar ƙasa, su ne lalacewarta. To, liman, eh. A wannan jahilci ne. Ina tambaya ne akan 'ya'ya su ce babansu ba zai aure ba saboda ya tsufa. Ai jahilci ne. Kaga ga balagar tsufa tana nan. Shi namiji ba kamar mace ba ne. Ita mace, ‘yarta, babata, ƙawarta, ‘yar uwarta, kowace mace za ta iya kulawa da rayuwarta a kowane yanayi take, ba ta jin kunya. Shi ko namiji in ba matarsa ba, duk wanda ya masa tsarki in ya girma baya so, ko uwarsa ce. Da haka shi namiji in ya kai wani yanayi yana buƙatar mai kula da shi, in ba matarsa ba, duk wanda ya kula da shi baya so a ransa. Jahilci ne. Kuma shi namiji a cewa ba zai aure ba dan ya shekara 80 ko shekararsa 100, yana da wajibi ne a bashi dama ya aure.
To amma 'ya'yansa saboda jahilci sai to mai auren me za ka yi, ka tsufa? Su ba su da hankali. Duk wanda ya hana babansa ya aure saboda ya tsufa, to ba shi da hankali, bai san rayuwa ba, kuma ya zalunci babansa. Idan babansa zai rakwakwabe bayan shekara 10, zai rakwakwabe kafin shekara 5. Ai daure musu Allah isa, saboda sun cuce shi. Ai shine amfanin babba mai unguwa, dagaci, wani babba da ake jin maganarsa, ya zo ya ce kai zo kai auren nan. Ai ba daidai ba ne a hannun mutum aure dan matarsa ta mutu, ko kuma a ce a'a wai shi ya girma. Duk wanda yake wannan, yara sukan yi kishin uwarsu saboda uwarsu ta mutu, ba sa san a auro mata kishiya ko da ta mutu. Akwai wannan hauka da namiji yake da shi na kishi, to amma na banza ne. Kuma shi ma uban ai bai kamata ya ɓata lokacinsa kan 'ya'yansa ba, kawai aurensa kawai ya rabu da su. An fahimta?
Kuma malamai sukan ba da wani analysis wanda yake ina ga kamar akwai kuskure, tunda sahabbai ba su tafi akan irin wannan analysis ɗin ba.
Na me?
Misali, dan mutum ya yi shekaru, wai kare ne budurwa saboda wani shekaru an zo kaza ta kawo wani bayani.
Wannan tunani ne na bature cewa in ya auri ƙaramar yarinya zai haifi yara ƙanana ya mutu ya ba su, ko kuma ya cuci rayuwa. Duk wannan tunani ne na rashin fahimtar ɗan adam.
In kai ka tsufa ake gane ta ko wani abu.
Ba haka ba ne. Ai ita yarinya in ta auri tsoho daɗi take ji. Saboda me? Saboda tana samun wasa da nishaɗi, ta taimaka wa rayuwarsa, ya taimaka wa rayuwar. Wato shi jahiltar rayuwa ba ƙaramar illa ce ga al'umma ba, ba ƙaramar illa ba ce. Da yawa abubuwa suna nan suna afkuwa a ƙasashen duniya saboda sun jahilci rayuwa, amma saboda suna da dama ba su san haka ba. To ga wancan. To ya ba wa ɗansa gida kyauta ko aro? In suka je gaban alkali, alkali ne zai hukunci. In ba je gaban alkali ba, in shi yana da shaida ba laifi, in ba da shaida, in dai an san ba son zuciya ba, sai a yi. Saboda bahaushe kyautar da yake wa 'ya'yansa baya ba su shaida. A al'adar bahaushe sai ya ba 'ya'yansa kyauta ba wani rubutu, ko ba haka yake ba? Al'adarsa ce. Bahaushe ya saba yin kyauta ba shaida, ko ɗansa ko matarsa duk yana yi, ko yaransa, da aka al'adarsa ce. Amma idan an je gaba alƙali zai ajiye al'ada ya ce ka kawo shaida don kada mutane su tuhume shi. To ya mafarki sai ya fitar da mani. To ai mafarki baya ɓata azumi. Dan mutum na da niyyar zai tashi da azumin farilla ko nafila, ya yi mafarki ko ya sadu da iyalinsa kafin alfijir ya keto ko bai wanka ba, azumin sa yana nan. To idan cewa uwa zai aure da kanwarsa ba da tare sanin mahaifin ba, idan mahaifin baya cikin hayyacinsa babu laifi, ko kuma mahaifin bai yarda ta auri wanda ya kamata ta aura ba, kuma aka fahimci mahaifin akan son zuciya yake magana, dan kuma akan daidai yake, ba komai. To bai kai ba. Eh, sai ya bayar da kashi 1 bisa 15. Ka fahimta? Saboda ruwa ya shigo na damuna, ruwan rani, ruwan rijiya ya zo, sai ba da 1 bisa 15. Ka fahimta? To akwai Dr. Datti Ahmad, Allah ya gafarta masa, Allah ya bashi firdausu la'ala. Akwai Mala Ahmad Bamba, Dakta, Allah ya gafarta masa, Allah ya bashi firdausu la'ala. Akwai Alhaji Bashir Usman Tofa, Allah ya gafarta masa, Allah ya bashi firdausu la'ala. Akwai Alhaji Aminu Sani da matarsa Hajiya Rakiya, Allah ya gafarta musu, Allah ya ba su firdausu la'ala. Akwai Alhaji Aminu Murtala wanda yake ya kase lakabinsa, amma gidansa yana nan kusa da gidan zu, mutumin kirki mai mutunci. Alhaji Aminu Murtala gidansa yana hanyar gidan zu, wanda yake makocin Alhaji Sani Tati ne, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rasuwa.
To Allah ya gafarta masa, Allah ya bashi firdaus la'ala. Akwai wani kuma garban gona wanda shi ma Allah ya masa rasuwa, Allah ya gafarta masa, Allah ya bashi firdaus la'ala. Akwai wani tsohon ɗan sanda, Alhaji Ibrahim, wancan ya sunan garin jan hanyar Tsanyawa, eh, a'a, wancan in ka tafi Katsina, Ɗan Zabuwa. Akwai Alhaji Ibrahim Ɗan Zabuwa, tsohon ɗan sanda ne da Allah ya masa rasuwa, Allah ya gafarta masa. Akwai wani kuma DPO ma a ƙasar Katsina wanda shi ma Allah ya masa rasuwa, Allah ya gafarta masa. Akwai Alhaji Mai Wada, da shi da matarsa da ɗansa suka yi haɗari suka rasu, Allah ya gafarta musu, Allah ya ba su firdausu la'ala. Mu Alhaji Ibrahim Gerawa wanda ya gyara mana wannan masallaci, Allah ya faranta masa, ya ƙara masa wadata, ko kuma Allah ya ba mu tsawon da lafiya da wadata da farin ciki. Fatiha.